Salamu alaikum.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da tafsiri karo na farko a Najeriya, inda ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙaunaci juna, musamman duba da watan da ake ciki na Ramadana, inda ya kira ga 'yan Najeriya ɗin da su kyautata wa al'umma kuma su yi koyi da abin da Allah Subhanahu wata'ala ya ce a yi a cikin watan na Ramadana, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Allah Subhanahu wa ta'ala has ordained us to make sacrifices.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya bayyana cewa Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa mu taimakawa junanmu a cikin wannan mawuyacin hali da ake ciki, musamman a wannan watan na Ramadan.
May Allah that gave us this opportunity strengthen our resolve, help us change our country.
Shugaban na Najeriya ya yi dogon jawabi a tafsirin nasa, inda aka hange shi da katon Alkur'ani a gabansa kuma da mabiya suna sauraron sa. Yana ta bayyana cewar ya kamata a yi la'akari da yanayin da ƙasa take ciki na sace-sacen mutane da al'amura da suka tsananta a rayuwa. A yi amfani da wannan dama gurin kira ga Allah Subhanahu wata'ala domin ya kawo ƙarshen matsalolin da Najeriya take fuskanta, musamman a wannan mawuyacin hali. Shugaban na Najeriya dai ya ba da mamaki inda aka gan shi da Kur'ani a gabansa kuma yana ta ambaton sunan Allah, inda yake ta kiran abubuwa muhimmai wanda an tabbatar da cewa za su yi wa al'umma amfani. Wasu suna mamaki, gani suke ma kamar shugaban ba shi da alaka da abubuwan da suka shafi addini. To sai gashi kuma a karon farko an hange shi, kuma har da manya-manyan malamai su ma sun zo suna sauraron wannan wa'azi na shi shugaba Tinubu. To a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin wani sabon tafsirin na Tinubu.